Akalla mutane 500 sun halaka, wasu ƙarin fiye da 800 kuma suka kamu da cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ita ce annobar cutar mafi girma da aka taɓa gani a ƙasar. Ta ɓarke ne a wani yanki da bai taɓa fama da Ebolar ba, inda kuma ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ke tafiyar da ayyukansu. Sannan mazauna yankin na ɗari-ɗari da jami'an kiwon lafiya. Gade Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Wannan ƙauyen ya yi fama sosai da Ebola. Mutane 10 suka rasu a wannan gidan a cikin 'yan makonni. To amma Rachel da 'yan uwarta sun tsira. Ta gaya wakiliyar BBC yadda ba su yarda akwai Ebola ba.
Mun buɗe jakar gawar muka yi wa mahaifiyarmu addu'o'i. Ma'aikatan lafiya sun gargaɗe mu da kada mu yi hakan. Suka ce Ebola ce ajalinta, to amma mun ƙi yarda da hakan. Mun ce masu guba ce ta zama ajalinta. Daga nan sai suka yi ƙoƙarin yi mana allurar rigakafi, amma sai muka ƙi.
Wannan babban ƙalubale ne ga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A baya ƙasar ta yi fama da annobar Ebola har sau tara, galibi a yankuna masu nisa a yamma, inda ba a sha wuya wajen shawo kan lamarin ba. A ƙasar da girmanta ya kai faɗin yammacin Turai, mutane ƙalilan ne suka san Ebolar a gabashin Congon. Don haka ne cutar ta sami gindin zama a cibiyoyin lahiya. Lamarin ya fi kamari a cibiyoyin da ke rabi na zamani rabi na gargajiya, inda aka horar da masu kula da su, inda kuma galibin 'yan Kwangon ke zuwa neman magani.
Ba za mu iya rufe wannan cibiyar don dai kawai mai kula da wurin bai samu horo ba. Shi ma yana cikin tsarin kula da lafiyar wannan al'umma. Abin da za mu yi shine mu taimaka masa, mu horar da shi don ya iya kula da lafiyar jama'a fiye da a lokutan baya.
A nan an kula da wani da aka tabbatar ya yi fama da Ebola. Mai maganin gargajiyar ya ci gaba da amfani da kayayyakin akan sauran marasa lafiya. A yanzu dole a tsabtace wurin, a kashe ƙwayoyin cuta, ko kuma a lalata kayayyakin. A yanzu cibiyar lahiyar ba ta da haɗari. Wannan shugaban al'ummar yana ƙoƙarin kwantar da hankulan jama'a. Baya ga daƙile bazuwar Ebolar, yana kuma da muhimmanci a kawar da jahilcin da ke rura wutan matsalar tun farko. Nan a tsakiyar wani ƙauye ne inda ake wayar da kan jama'a. Ana iya ganin hakan a sassa daban-daban na gabashin Kwangon. Ma'aikatan lafiya na zuwa ƙauyuka da wuraren zaman jama'a suna yin magana akan Ebolar. Wannan ma'aikacin lahiyar yana tambayar yara irin abubuwan da suka sani game da Ebolar tare da koya musu matakan kariya. Can a cibiyar lahiyar ana maye gurbin kayayyakin da aka ƙona don a ci gaba da aiki. To amma ba za a kula da masu Ebola a wurin ba. A yanzu dole a tura waɗanda ake jin sun kamu zuwa cibiyoyi na musamman. A nan aka yi wa Rachel magani kuma ta koma wurin don ta taimaka. Mutanen da suka warke suna da kariya. Suna kuma kawo gudunmawa yayin da annobar Ebolar ke ta ruruwa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mutane fiye da 300 ne aka kama a Najeriya bisa zargin keta dokokin zaɓe a lokacin zaɓen shugaban ƙasa na watan jiya. Sufeto janar na 'yan sandan ƙasar ya ce an kashe jami'an 'yan sanda biyu tare da jikkata wasu ƙarin da dama a lokacin zaɓen. Haka kuma an kashe mutane fiye da 50 a tashe-tashe hankula daban-daban masu nasaba da zaɓen. Shugaban rundunar sojin Algeria ya yi gargaɗin cewar ba zai ƙyale a samu taɓarɓarewar harkokin tsaro a ƙasar ba, yayin da ake ci gaba da zanga-zangar nuna adawa da shugaba Abdelaziz Bouteflika. Masu zanga-zangar dai na kira ne ga Mr. Bouteflika mai shekaru wato 82 da ya yi murabus, tun bayan da ya bayyana cewar zai nemi wa'adin mulki na biyar a zaɓen da za a yi a watan gobe. Wata kotu a Liberia ta tuhumi ɗan tsohuwar shugabar ƙasar Ellen Johnson Sirleaf da hannu a wata badakala ta buga takardun kuɗin ƙasar da darajarsu ta kai miliyon daloli. Charles Sirleaf da wasu manyan jami'an babban bankin ƙasar su huɗu na fuskantar tuhuma ce bisa laifukan da suka hada da yin zagon ƙasa ga tattalin arziki da kuma haɗa baki domin aikata zamba. An kwashe ɗaruruwan 'yan ranin Ethiopia aka maida su gida Bayan sun makale a Yemen. Hakan ya biyo bayan kifewar wasu jiragen ruwa biyu ne a Djibouti, inda 'yanci rani fiye da 50 suka halaka. Ƙungiyar kula da ƙaurar jama'a ta duniya ta ce har yanzu akwai 'yanci ranin da dama a Yemen da Djibouti akan hanyarsu ta zuwa ƙasashen Larabawa irin su Saudiya, inda suke fatan kyautata rayuwarsu. To BBC ta gana da wasu matasan Ethiopia waɗanda aka maida gidan. Ga dai rahoton Buhari Muhammad Fage.
Wannan matashin ya ce yana shirin hawa jirgin ruwa zuwa Yemen a cikin watan Janairun da ya wuce, amma yana fargaba.
Akwai matsaloli da yawa. Ruwan ya yi toroko, rana ta yi zafi matuƙa, ana mutuwa da yawa. Bayan kwana 2 na ga mutane da yawa sun mutu a cikin teku. Na ji tsoro.
Dukkanin matasan da ke nan suna da irin wannan mummunan labarin na tafiyar mai haɗari. Sun shaida mace-mace da fyaɗe da duka da azabtarwa da kuma ƙwace a hannun masu safarar mutanen waɗanda suke biya domin tsallakar da su. Ko da 'yanci ranin sun kai Yemen, haɗarin bai tsaya iya nan ba. Destu Ahmad, wata mahaifiyar samari biyu, ta bayyana irin yadda ta kusa mutuwa bayan da ta samu kanta a wata musayar wuta a Aden, inda 'yan aware ke yaƙar dakarun da ke biyayya ga shugaban ƙasar.
Ina bacci a ɗaki a lokacin da na ji ƙarar harbin bindiga. Ban ma san cewa an same ni ba. To amma hannuna ya daskare kuma jini na zuba ko'ina. Sai dai kawai na ganna a asibiti, inda na kasance har sati 3. Na yi sa'a da ban mutu ba.
Mutuwar 'yanci rani fiye da 50 a cikin teku a watan da ya wuce a Djibouti ta janyo hankali akan hanyar ƙauren da ba kasafai ake maganar ta ba. Dubban mutane sun mutu a ƙoƙarin bi ta Yemen zuwa Saudiya da Oman, wuraren zuwansu na neman aiki da kuma samun ingantacciyar rayuwa. A bara kawai fiye da mutane 150 ne suka mutu a irin wannan haɗura, amma duk da haka wasu mutanen na ƙoƙarin tsallakawa. Hukumomin Ethiopia da ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU na ta ƙoƙarin samo maslahar matsalar 'yanci ranin. A wannan watan, wata babbar tawagar ƙungiyar EU ta ziyarci ƙasar domin kimanta matsalar.
Unfortunately, we'll continue to see situations where
Abin takaicin za a ci gaba da ganin yanayin da 'yanci rani za su ci gaba da rasa rayukansu. Don haka wajibi ne ga dukkanin masu ruwa da tsaki da kuma ƙawayensu su yi duk abin da za mu iya yi don samar da ayyukan ceto a cikin teku.
Damuwar da hukumomi ke da ita a nan ita ce, gargaɗi game da haɗarin tafiyar bai kaiwa cikin hanzari, wasu kuma suna yin watsi da shi saboda hangen dukiya da kuma rayuwa mai inganci a tsallaken tekun.